Zan kare ka. Zauna nan, sai ya babata da ni tukun. Ba wata matsala yanzu.
Wani kuma ya kauce ma ne, Dauda?
Eliyab! Na ɗauka ka gani, zakin nan ya wuto daga daji, na kashe shi.
Ba ni da lokaci domin labaranka. Baba na neman ka.
Kalmar har abada, kalmar dukan duniya, zancen gaskiya na har abada. Superbook.
Sama'ila, babban annabi?
Na gaya maka ba shi ne kake nema ba, yaro ne ƙarami. Duba babban dana Eliyab.
A'a, ga wanda Ubangiji ya zaɓa. Dauda, an zaɓe ka ne don wata rana ka zama sarkin Isra'ila.
A ganinka, me ka fi ni da shi?
Wayya! Sauti mai daɗi, Chris. Tabbas za ka yi nasara kuwa.
Kai! Ni zan shahara a zaɓen 'yan buga jita a makarantar nan. Me yasa kake damun kanka, Quantum? Kai! Ka iya bugawa daidai kam a nan, amma daban yake da tsayawa a buga a gaban jama'a.
Malam Johnson, na farko a gwajin 'yan jitan makaranta shine Chris Quantum.
Taho, Chris, nuna musu kai gwani ne.
Habba, Chris, me haka? Kana kaɗa wannan abun kullum.
Eh, amma ba a gaban jama'a ba. Ba na son ƙara ganin wannan jitar kuma.
Chris, barka da zuwa gida.
Chris ya gudu daga wurin gwajinsa.
Kin ce ba ki gaya kowa ba.
Me? Gizmo kaɗai na faɗawa, kuma shi ba mutum ba ne.
Ina da abin da kake buƙata.
Chris, in Gizmo ya gyara jitar, ai da sauran lokaci da za ka koma ka gama gwajinka.
Ah, ki manta kawai, dama tun farko shawaran ki na ɗauka na shiga gasan. Kuma mummunar shawara ce. Na daina kaɗa jita har abada.
Ka san ba da gaske kake ba. Idon mutane ne da ka gani kawai ya tsoratar da kai.
A'a, gasken Todd ne. Ina iya kaɗa ni kaɗai, amma ba ni da ƙwarewa da zan iya shiga cikin ƙungiya in buga taron jama'a.
Littafin Ƙwarai.
A'a, kar ki fi da wannan abun. Ba ni da kuzarin zuwa ko'ina. Chris, ko zan iya zama a gida ko sau ɗaya?
Zan kai ku wurin wani jarumi wanda Allah ya yi wa baiwa ta musamman. Ku zama masu kunnuwan ji da kuma idanun gani.
Littafin Ƙwarai, ba mu da lokacin wannan.
Giz, ko akwai abin da ka gano a nan?
Na san na taɓa ganin ka da can. Eh, ina iya ganin wata baƙuwar halitta. Hattara, hattara.
Zai yiwu Gizmo, kai dai ka yi mana duba ka gaya mana ina muke a kuma wani yayin.
Na'urata ta nuna muna bayan garin Baitalami. Na gano sojoji 2 kilomita 8 kudu, kudu maso yamma. Kuma muna marabba'in shekaru 3000 baya.
Sojoji kuma da kyau mana, ko?
Soja ba kyau.
Ko za ki gwammaci Biya ya bi mu?
Me zai sa ya bi mu?
Kar ki tambaye ni, tambayi Biya!
Biya! Gizmo, ɗauki matakin kariya.
Wayyo mamana!
Ya yi nufin yi mana kariya!
Iye, ka kashe Biya da wannan abun? Sai na sami irin wannan abun.
Ashe ko har yanzu matakin kariyar nan nawa yana nan.
Kai Giz, ka taimaka sosai. Wane ne kai?
Ni ne Dauda.
Ni ce Joy.
Kai, ni ne Chris.
Ni yunwa nake ji. Me? To ban ci abinci yau ba.
Kaga, mun gode da ka ceto mu.
Nan gaba sai ku hattara sosai idan kuka ga biyar.
Ina ka nufa?
Ina son kai wa 'yan uwana da ke yaƙi da Filistiyawa abinci.
Ya yi kyau. Gayu, ku zo mu je mu duba.
Bai iya buga jitansa gaban yara ba, amma gashi zai shiga dagan yaƙi. Lallai, me zai hana?
Wato, ka taɓa kasancewa a fagen yaƙi kenan?
An ce ban isa zuwa yaƙi ba. Gani suke kiwon tumaki ne ya dace da ni.
Kai Gizmo, saurare ni, ka nemo mana hanyar komawa gida. Ya kamata Chris ya koma makaranta don ya gama gwajinsa.
Joy, ba mu iya komawa gida, sai Littafin Ƙwarai ya kai mu.
Dole akwai wata hanyar da ba mu taɓa gwadawa ba. Giz, hakan da amfani.
Za mu iya amfani da kimiyyar Einstein ta relativity.
Da gaske?
In na yi tafiya fiye da gudun haske, to lallai zan fi lokaci gudu.
Abokinku wani irin mutum ne.
Eh, ai kaɗan ma ka gani.
Sansanin Isra'ilawa na ƙasa da mu. Zai iya ɓadda kamarsa?
Ba sai na ɓadda kama ba, ina alfahari da yadda nake.
In ka je can a cikin sulkenka, za su ce ka yi yaƙi.
Yaƙi? Ƙaramin yaro makiyayi kamata?
Da kyau. Kaza.
Menene wancan?
Saurare ni, saurare ni, Isra'ilawa, ku turo jarumi daga cikinku. In kuka ci nasarar faɗar mutum ɗaiɗai, mu da dukkan allolinmu za mu yi saranda gare ku da Allahnku.
Ba wata jarinta gare ka, zan cafe ka kai tsaye da hannu guda.
Kuna tunanin faɗa da ni? Nufina faɗa da Goliyat, gogan nan na Gat.
Ku rusuna a sawayena, ya Isra'ila, ba abin da zai iya cetonku yanzu. Allahnku ba zai muku komai ba.
Dauda, a'a!
Menene damuwanku? Ba wanda zai faɗa da shi? Sojojin Allahnmu ba za su yaƙi mutum ɗaya ba?
Me kake yi nan kai kuma ƙanina?
Eliyab!
Ba ma buƙatar ka a nan. Je kula da tumakinka.
Tambaya kawai na yi. Menene laifina?
Tafi! Nan ba wurin wasan yaro ba ne.
Sojojin ba su san me ya kawo su ba ne? Ba su da dalili? In ba wanda zai faɗa da wannan gagon, ni zan yi.
Me?
Dauda, kar ka yi haka nan.
Ubangiji ne ya zaɓe ni, kuma lokacina ya yi.
Mayaƙanmu sun gurgunta, sun turo da mai ƙarfin cikinsu, kuma mun tura namu. Shi wanda ya ci nasarar faɗan, shi ke da nasara. Ba mu da wani mai niyyar faɗa da jarumin.
Mai girma, ga wani nan wanda zai ƙalubalanci gagon Bafilistin. Eh, shi kansa ma gago ne tsakanin tumaki. Dauda, makiyayin nan.
Wannan ba lokacin wasa ba. Ku fidda wannan yaron.
Mai girma, ba na jin tsoron wani Bafiliste.
Me yaro guda zai iya yi?
Me zai gagari yaro yi in yaron yana tare da Allah? Mai girma, Allah ya riga ya cece ni daga wurin biyar da zaki. Shi ya bani ƙarfin da na kashe su, shi kuma zai bani ƙarfi bisa wannan Bafiliste.
Za ka tsaya kai kaɗai?
A'a, Allah yana tare da ni.
Duk yadda ka so.
Kai, wannan bai kamata ba. Wannan hauka ne.
Ya isa, yadda na faɗa. Gobe za ka fuskanci Goliyat a bakin dagan yaƙi. Dauda, bari Allah ya tafi tare da kai.
Ya yi kyau.
Ka iya?
Eh, da ne.
Me yasa ka daina?
Ba su so yadda nake kaɗawa ba.
Wa kake kaɗawa? Mutane? Ni kam ina kaɗawa wanda ya bani baiwar. Wato ga Allah.
Ina ma a ce ina da jita yanzu. Na gode, Giz. Yawwa! Kiɗan ya yi kyau.
Gashi ka buga kamar wanda Allah ya taɓa?
Na gode, kai ma haka ka yi.
Shin idan Allah ya baka baiwa ba sai ka yi amfani da shi wajen ɗaukakarsa ba?
A ganina, Dauda, idan ba wanda ya yi zaton za ka yi nasara da Goliath, shin me ya baka tabbacin yin hakan?
Ina ji a zuciyata Allah yana tare da ni. Zai bani ƙarfi yayin da nake buƙata. Kamar muziƙa ne. In ka yi amfani da baiwar da ya baka, ba za ka ji tsoron kaɗawa ba.
Ai, idan Allah ya baka ƙarfi, kenan girman gagon ko girman taron jama'a ba wani abu ba ne.
Yanzu kana ganewa. Wannan fa ba zai yiwu ba. Ba zan iya sa silken ba. Wayo!
Da kyau. In haka ne, karɓi garkuwata.
Ubangiji ne garkuwata.
Gan shi can kamar bai da kowa.
Ai, ba shi kaɗai ba ne.
To, muna da wanda zai iya faɗa da Goliath yau. Ina ƙirgan lambobi.
Zan yaƙe shi!
To, yaro, ka yi ɗan ƙarami. Habba jama'a, na bukaci jarumi sai kuka turo min wannan.
Ko ka ji tsoron ɗan ƙaramin Ba'isra'ilan ne?
To, da kyau. Goliath, abinci ya samu.
Ɗan uwana ɗin nan zai kai kansa a kashe shi. Mai yiwuwa ko zan.
A yau Goliath, Ubangiji zai bashe ka a hannuna. Ba da jimawa ba, sojojin ku za su zama abincin tsuntsayen sama.
Don hakan yaro, zan tsaga ka biyu, in niƙa kasusuwanka har sai sun zame ƙura. Tsaya cik don in kashe ka.
A'a, yaƙin na Ubangiji ne, ba za ka same ni ba yau.
Za ka mutu yau.
Ka zo gare ni da takobi da mashi, amma ina zuwa gare ka da sunan Ubangiji mai runduna.
Allahnka mara ƙarfi ne.
Allahna ba mara ƙarfi ba ne.
Ya yi nasara! Ya yi nasara! Ya yi nasara!
Ko kun gan shi kuwa? Ɗan uwana ne wancan Dauda da ya kashe Goliya.
Dama an ce ba zai iya ba, ai ya yi da taimakon Allah.
Chris, ya fara! Za mu koma gida.
Nan wurin ne ba na so!
Gaskiya, ashe a nan muke? An zo ƙarshen gasar.
Wa kake kaɗawa? Wato ga Allah?
Ai, idan Allah ya baka ƙarfi, kenan girman gagon ko girman taron jama'a ba wani abu ba ne. Gizmo, jitata.
Je ka nuna musu, Chris.
Me kake yi a nan?
A jama'a, jitata ta tsinke da. A gaskiya dai na kaɗu sosai. To, abin nufi shine zan so a bani wata ƙarin damar.
Ba zai yiwu ba.
Maraba da zuwa ƙungiyan, ɗana.
Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai, ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni. Yesu ka mutu domina, ka tashi domin cetonmu. Gafarta mani zunubai, ya mai ceto abokina. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Canja ni, sabunta ni, taimake ni, ni naka ne. Ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni, ka maida ni. Canja ni, sabunta ni,